Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Oh my God. Kai. Kai, wannan ɗaukataka ta mota kawai. Samu wani mota ka sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. A yanzu soja ya yadda mashin ɗin shi a ruga. Amma ba ruga ya ba.
Allah muke tsoro.
Wa'annan fa, kasan
Fasinja ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, jan da mutane ke gudu.
Gaban ba kyau. Najeriya ta lalace, wani irin guduwa? Kaga sojoji da kansu sun zo guduwa sun dawo baya.
A kwanciya suka yi, ba gudu suka yi ba.
Baya wallahi tallahi kaga motar mu.
Wannan waye mai motar nan? Ga wata jaka nan. Waye mai motar nan? Ga jaka nan, ga jaka nan. Ina za a dora? Wani? Ai ba a sani a nan aka gani.
Eh, amma bari a wurin.
Eh?
Eh, bari a wurin.
A bata a gurin.
Eh.
To.
Kaga ga takalmi, ga zane, ga sunan duka na mutane ne.
To.
Suna guduwa, kowa zai iya dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba network. Ba network.
Ba network.
Ba kira.
Eh.
Ba kira. Sun sojojin ma Allah sa suna cikin asibitin Doka ɗin nan. Suna nan sun taru.
Direba ka wannan direban namu yana da matsala.
Ina yake?
Gashi nan yana ta
Magana mai ke sai ta kawo ta kuɗin ta shiga inda.
Hello. Hello.
Ka kai wajen su Ibrahim?
Eh, na ji na gaya musu.
To, za ke ciki?
Eh, ina yake?
Ga shi nan. Hello?
Hello, Oga.
Eh, ina jin ka.
Sanu dai. Na je na same su, na gaya musu ce kat a taimaka mana ma, wanda ya kamata ya ba da kuɗin shine aka kashe.
To, ba ruwan mu da wannan.
A taimaka mana mu nima mu yi ƙoƙarin mu samu wani abu mu kawo. Ku taimaka mana.
Nemo nawa za ku nemo?
To, muna ganin ko za mu yi nema ko miliyan 2 ne a taimaka mana da shi.
Kana ji na ko?
A'a.
Ne kana iri wannan maganan. Za ka ja ma mutumin nan shi ma su rufa shi. Kana ji?
Ina ji.
Ina son in tsaya yi magana gaskiya da gaskiya tsakanina ni da kai. Kana ji ko?
Na'am.
Duk wani ɓoye-ɓoye da duk wani nuku-nukun da kuke yi, kana ji ko?
Na'am.
Komi a bayyane yake.
Na'am.
Kana ji ko?
Na'am.
In kun kai wasa wannan abu, abu tun yana ƙarami za a iya tare shi, amma in ya riga ya yi nisa, to za ka so ma haka tare shi fa da gagare ka tare.
Roka muke, roka muke, roka muke, roka muke.
Kana ji na, kana ji ko?
Na'am.
Ba ka yi maganan ma da za ka ma fara ce ma za ka yi man roƙo. Kamar wannan mutumin zan kama haka tashi ka buɗe baki ka ce ma haka.
Ga roka muke, ka san yanayin kasa din.
Kana ji na ko?
Ina ji.
Ka ga maganan nan da kai yanzu?
Na'am.
Wallahi da na yi hamfiris, mutane na kowa na ji, yanzu da jikinki ya yi jina-jina.
Muna roke ku ne, muna roke ku. Muna roke ku.
To abun da nike son da kai, ka tsaya kawai ka yi magana. Nawa na gaya maka?
Ka ce miliyan 200.
To shi ne kai za ka buɗe baki ka ce man haka?
Oga, ka san ba zan fada muku abin da ba za ku zan maku alƙawarin abin da ba zan iya yi ba. Shi yasa ka gan dole ne roka yanda zan iya.
To gaskiya haka haka, kana ji ko?
Na'am.
Ko kusa kai wannan maganar naka, kana ji ko?
Na'am.
Ko maganan ma saurare ba ka yi maganan saurare ma wanda zan tsaya ma in saurare ka wannan maganan da kai, kana ji ko?
Yi hankuri. Yi hankuri. A taimaka mana.
In dai ka ƙara yi ma maganan iri wannan haka, cikin biyu hai an yi da wannan mutumin, ko in yi mai dukan banza ko kuma ma in kashe shi shi din ma.
Yi hankuri, oga. Yi hankuri.
Ba wani haƙurin da za ka tsaya ka ban, ai ni haƙuri na riga na gama yi maka. Tunda har na riga wannan mutumin har ina riƙe da shi har yanzu, kuma har na je na samu network ɗin nan na kira ka.
Na'am.
Yau wato kawai in kana so mu yi abun nan, kawai ka tsaya ka yi magana. Mu gyara tsakani tsakanina ni da kai.
Oga, ka yi hankuri, zan je ci gaba da nema. Ai abin da ya sa ka ga na yi wannan magana saboda yanda kuka fada kun ce ai ƙoƙari nan da awa ɗaya. Shi yasa ka gan dole abin da na gan zan iya samu nan da awa ɗayan, shi yasa ina magana din haka.
Kai yanzu kana ji na?
Na'am.
Kai yanzu don mun riga mun ce maka nan da awa ɗaya shine za ka ce don mun ƙara za mu kaushe ne wurin sabit, kuma wallahi in kai wasa daga yau muka kaushe wurin sabit ɗin nan, za ka nemi mutumin nan ma ka so ka ji muryar shi ma ba ka samu.
Yi hankuri, oga, yi hankuri. Yi hankuri. Yi hankuri.
Yawwa,
Muna nan muna ƙoƙari ne, yi hankuri.
Ai ni ban gane irin ƙoƙarin da kuke yi.
Ka ga nan da lokacin da kuka kira ni shine na zo na bi hanyoyi, na yi magana nan, mutane suka sa hannu, za a iya nima a dan samu abin da na gaya maka. Amma kun dan kara ba mu dan lokaci, sai mu je mu ci gaba da nima kuma.
Sai ka gaya mana kamar wani lokacin za a baku.
To, nan da awa 6 ku kara mana.
Awa 6.
Na'am.
Lahiya ne. Sai ka ji abin da yake ko?
Na gode. Na gode. Bari mu magana da shi.
Hello?
Hello, baba.
Eh,
To, yaya? Yanzu
hi. It's not easy.
Ya It's not easy. Na sani.
It's not easy.
Gaskiya it's not easy. Ina son bi duka shauran mutane sake contacting din sun ji. In je nima su sanke, nima su ima, duk a yi masu magana.
Marshal and Sport Council.
Da su Marshal Sport Council ko?
Dan Allah.
No.
Koran ne za a yi duk abin da mutum ya samu, dan Allah hada mu.
To shikenan, za mu yi ƙoƙari.
Dan Allah.
Shi yasa ina roke su din. Eh. Za mu ji.
A'a. Amma awa 6 ne ya yi yawa saboda ba su yawa wuri ɗaya ba, za a sake moving ne.
To ka san kuɗin ne is not easy a samu din. Shi yasa.
You make them understand.
That is what I'm telling them.
An zo nan ma saboda a samu service ne a yi magana, ka gane?
Eh.
To sai an yi tafiya ne mai nisa a samu inda za a yi service din kuma. A samu service din kuma.
My God. Oh my God.
Sai an yi kwanaki ana tafiya din kan. Ka gani yaushe muka yi magana last? Ka ga sai yau kuma.
Gaskiya.
Ka gane?
Na.
Wallahi. Dan Allah mu yi amfani da wannan daman. Ina ba ka tura ka din ba?
Eh, na tura bai zo ba?
Bai zo ba, ya turo ta message.
To,
Ka tura ta message mu gani.
To bari sake turawa.
Eh, wani line ne?
Wannan Airtel ne.
Ok, ka tura Airtel ne?
MTN suka ce dama yi.
Ya ƙara.
Airtel ba?
Eh.
Ka tura shi a message mu gani.
In tura Airtel ne ko?
Eh, the same Airtel ne, ka text din shi as message.
Okay, to shikenan.
Eh,
Turo na 2000.
To bari da yin ƙoƙari.
Eh, na 2000.
To shikenan.
Babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja tana neman gagarar kundila. Abin da ɗaure kai a ce hanyar da ke ƙasa da kilomita 200 wadda ke haɗa galibin jihohin arewa maso yammacin Najeriya zuwa fadar gwamnatin ƙasar a ce ta zama shiga da alwalarka. Da ƙurar ta lafa na 'yan kwanaki sai ka ji abin tashin hankali, wai baƙon da aka raka ya dawo. Lamarin da ya faru a ƙarshen mako da aka kashe wani ɗan siyasa aka kuma kwashe wasu tarin mutane waɗanda har yanzu ba a san adadinsu ba ya sake fito da matsalar tsaron da wannan hanyar ke fuskanta. A yanzu hanyar ta zama tamkar tarkon mutuwa.
Amma a shekarun baya, a lokacin da ake gyaran filin jirgin sama na Abuja, a wannan hanyar ko kiyashi ba a taɓa kashewa ba. Watakil saboda masu ido da kwalli suna bin hanyar. Amma da aka kammala gyaran sai ungulu ta koma gidanta na tsamiya, wato 'yan bindiga suka koma cin karensu babu babbaka a wannan hanyar. Wai ina sojoji mata da aka girke a wannan hanyar? Ina motocin sintiri? Garuruwa uku ne kacal suka gagari wannan hanyar: Katari, Rijana, sai kuma Jere. An sace sarki, an sace soja, an sace ɗan sanda, an sace ɗan siyasa, an sace amarya. Sannan shi ma talaka san bai tsira ba a wannan hanyar. Shin ina mafita ga matafiya waɗanda ke bin wannan hanyar a koda yaushe, tunda jirgin ƙasa ba zai kwashe kowa da kowa ba? Ko dai 'yan ƙato da gora ake buƙata a wannan hanyar?